Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba
الله معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta inda ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi ko da fa.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu la'asariya ta Asabar, daidai da 15 ga watan Ramadana, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, daidai da 15 ga watan Mac shekara ta 2025, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 365 a cikin jerin karatukan tafsiri na Alƙur'ani, wanda takensa shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A jerin karatu kuma na wannan wata mai albarka, wannan shine karatu na 16, a inda muke fassara ayoyi na 229 da 230 a cikin Suratul Baqara, sura mai albarka, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana cewa saki dai sau biyu ake yin sa. Idan har mutum ya ga cewa yana so ya riƙe matansa, to sai ya riƙe ta. Idan kun baya buƙatan haka, sai ya sake ta, saki na uku kenan, wanda daga shi biya ba ta halatta a gare shi har sai ta auri wani mijin daban. Wanda muka zo muka tattauna mas'ala akan hukunce-hukuncen saki da kuma abin da ya shafi rabe-raben saki zuwa ga saki na bid'a wanda yake haramun ne da kuma saki wanda yake na sunna. Muka ji cewa haramun ne mutum ya saki matar shi tana haila, kuma saki ne na bid'a idan ya sake ta din a haka, ya aikata haramun. Sannan kuma haramun ne mutum ya saki matan shi a tsarkin da ya take ta a cikinsa. Idan ya haka, ya aikata haramun. Sa'an nan kuma idan tana nifasi ma baya sakinta a cikinsa sai tana tsarki. Idan koyi sakin nan, malamai sai suka tabbatar gaba ɗaya suka haɗu akan cewa wannan saki ne na bid'a kuma haramun ne a yi shi, amma ana ƙidanyawa da shi sakin ya yi ko bai ba. Muka ji zance da ya fi inganta, wallahu alam, shine cewa ana ƙidanyawa da wannan sakin. Wanda sai muka shiga tattauna wata mas'ala ga dangadan ajiya: idan mutum ya saki matan saki uku a kalma ɗaya, shin sakin nan ya yi ko bai ba, ko ana ƙirgawa da wannan sakin? Wanda za a zo a maimaita karatun ayoyin nan yanzu insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Ubangiji ta'ala ke cewa at-talaqu marratani, ya ce saki dai sau biyu ake yin sa kuma ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin, imma ya riƙe ta da kyautatawa a hanya sananniya ta shari'a, au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita ya ƙara sakinta da kyautatawa. Wala yahillu lakum, bi halatta a gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, da ku ansa daga cikin wani abu da kuka basu na sadaki, illa an ya khafa alla yuqima hududallah, sai dai idan su biyun sun ji tsoron cewa ba za su tsaye da dokokin Allah ba. Fa in khiftum, idan kun ji tsoron Allah yuqima hududallahi, cewa ba za su tsaye da dokokin Allah ba, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, to babu laifi akan su su biyan akan abun da ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullah, wannan dokoki ne na Allah, fala ta'taduha, kar ku yadda ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare dokoki da iyaka na Allah madaukin sarki, fa ulaika humuz zalimuna, to waɗannan su ne azzalimai. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta, fala tahillu lahu min ba'du, yi mata saki na uku kenan, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba. Fa in tallaqaha, idan mijin nan na biyu ya sake ta, fala junaha alaihi ma, to babu laifi a kansu an ya taraja'a, da su koma su biyu ɗin da mijinta na farko, in zanna an yuqima hududallah, in dai har sun tabbatar da cewa za su tsaye da dokokin Allah. Wa tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah maɗaukin sarki, yubayyinuha liqaumi ya'lamun, wanda Allah maɗaukin sarki ke bayyana su ga mutane waɗanda suke ma'abota sani masu ilimi. Kamar yadda na fara sharan fage akan cewa jiya mun fara tattauna wata mas'ala, wanda mas'alar nan ita ce a shari'a abu ne sananne cewa saki dai ana yin shi ɗaya bayan ɗaya ne. Sai muka karanto saɓanin malamai tattare da haka. Akwai waɗanda suke ganin cewa idan mutum ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya, suka ce to ukun nan ya tabbatu gare shi, ma'ana ana ƙidanyawa da ukun, ta zama ta kuɓuta gare shi har sai ta yi wani auren daban. Sa'an nan muka ji wasu malamai suka ce eh, saki ɗaya ne, ko da koye mata saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Wasu malaman suke cewa eh, idan har ya kasance ya sake ta saki uku ɗin nan a kalma ɗaya, muna fahimta, to suke cewa kwata-kwata babu sakin, saboda saki ne na bid'a. To a ƙarƙashin waɗannan muka ji zance wanda ya fi inganci a ƙarƙashin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhi na Ad-Durarul Bahiyya, wanda Siddiq Hassan Khan babban malami ya rubuta, Allah ya gafarta mishi. To mas'alar da muka rinjayar shine idan mutum ya saki matan shi saki uku da kalma ɗaya, muna fahimta, ba wai ya sake ta ta yi tsarki ta yi idda ya mai da ita ya ƙara sakinta ba, ma'ana a kalma ɗaya lokaci ɗaya a zama ɗaya ya ce to ya sake ta saki uku. To gaskiya shari'a abin ta sani shine saki ɗaya ne, ana tabbatar da saki ɗaya. Wanda wasu malaman suke ganin cewa a'a, kwata-kwata ma ba sakin, wasu kuma suke ganin cewa uku ɗin za a zarta masa. Dalili akan cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne shine hadisi wanda ya tabbata daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda.
Yake cewa saki lokacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, idan mutum ya yi kalma ɗaya, muna fahimta, saki uku a kalma ɗaya, to ana ƙirgawa ɗaya ne. Ya ce haka wannan al'amarin yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka yake lokacin sahabi Abubakar Siddiq, kuma haka yake a farko farkon khalifanci na Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Lokacin da Umar ya ga mutane suna wasa da sakin ne, wani sai dinkiro matan shi ce ya sake ta saki 1000, wani ya ce ya sake ta adadin nujumis sama, wani ya ce ya sake ta saki 500, wani ya ce kaza. To so Umar dan Khattab ya ce duk mutumin da ya sake sakin matan shi irin haka, to ta nisanta gare shi, ma'ana sakin ya tabbatu, an yi uku, wanda sai ta sake wani auren ne sa'an nan, muna fahimta, sannan ya dawo da ita ko ya aure ta idan yana buƙata. To sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, wannan shine hadithin da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tambayar da aka yi mishi, ya ce haka al'amari yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aka ruwaito wani athari daga shi sahabi Abdullahi dan Abbas din, aka yi mishi tambaya cewa wani mutum ne ya zo ya ce wa sahabi Abdullahi dan Abbas gaskiya fa ya saki matan shi saki ɗaya, saki uku, to ya yake gani, shin saki ɗaya ne? Sai sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa tashi ka bani waje. Allah maɗaukin sarki cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ya ce duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah zai sama mashi mafita. Yace kai baka ji tsoron Allah ba, za ka yi saki na bid'a sannan kuma ka zo kana neman fatawa na, kana so in maida maka shi ɗaya. Yace ukun nan ya tabbata, tashi ka bani waje. Wannan kun ga sahabi Abdullahi dan Abbas yana da bangaru guda nawa? Guda biyu tattare da haka. Amma abinda malamai suka tabbatar shine sahabi Abdullahi dan Abbas ya yi taraju'i, muna fahimta, daga wannan fahimtar tashi na cewa ko fatawan nashi na cewa saki uku a kalma ɗaya ya tabbatu saki uku ɗin, to cewa ya yi taraju'i akan wannan maganar, domin hadithan da aka da kuma fatoyin da aka ruwaito daga shi sahabi Abdullahi dan Abbas ɗin. Akwai wanda yake Abu Sahba ya yi wa sahabi Abdullahi dan Abbas tambaya, Allah ya ƙara mishi yarda, shin me yake gani mutumin da ya saki matan shi da saki uku a kalma ɗaya, shin matan ta kuɓuta gare shi, ma'ana ta yi nisa da shi har sai ta sake wani auren tukunna ko kuwa? Sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya saki matan shi iri haka, to tabbas saki ɗaya ne. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama akwai waɗanda wannan ita ce fahimtar su, cewa idan har mutum ya saki matan shi saki ɗaya, saki uku a kalma ɗaya, to tabbas saki ɗaya ne. Daga cikinsu akwai Abu Musa al-Ash'ari, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda. Akwai sahabi Abdullahi ɗan Abbas ɗin, akwai Abdurrahman ɗan Auf, muna fahimta. Sa'an nan akwai sahabi Abdullahi ɗan Abbas, na faɗe shi ko, akwai Tawus, akwai Ata, akwai Jabir bin Zaid, akwai Ahmad bin Isa. Sa'an nan nan kurkusa daga malamai waɗanda suke almutaakhiruna akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta mishi. Sannan akwai Ibn Qayyim, shi ma Allah ya fi mishi. To duk waɗannan malaman sun tafi akan cewa mutumin da ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya, to tabbas wannan sakin saki ɗaya ne. Muna fahimta? To amma fa babban malami a cikin Ar-Rawdatun Nadiyya ya ce gaskiya wannan matsalar ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai da ya sha wahalanta sosai. Muna fahimta? Sai da ya sha wahala. Wani irin wahala? Ya ce saboda al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Ahmadu dan Hanbali sun tafi akan cewa idan mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, cewa ta saku saki uku ne. Ya ce to kaga da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zo ya saba ma wannan fatawoyin waɗannan malaman, to sai ya zama kaman wanda ya saba wa ijma'i ne, saboda cewa waɗannan malaman sun haɗu daga masu suka sai masu aibantawa sai masu kyaran shi sai masu kaza. To amma nasiha gare mu shine magana fa ita ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar dan Khattab, kamar yadda na faɗi jiya, ba wai fa shari'a ne ya zo canza ba, a asali yadda shari'an take shine saki uku lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kidan ya shi a matsayin me saki ɗaya.
Haka zalika lokacin Umar dan Khattab. Kai, akwai riwayoyi daga cewa sahabi Aliyu dan Abi Talibi shi ma abin da ya tafi akai kenan, Uthman dan Affan shi ma abin da ya tafi akai kenan. Kai, har aka samu malami wanda yake Yusuf bin Bakir, ya ce daga Abu Ishaqa, Abu Ishaqa yake cewa fa kullu sahabiyin kana ala anna thalatha wahida. Yace kai, da ya gai magana sai yake cewa kai, dukkanin sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama kana ala anna thalatha wahidatan. Fahimtar shi shine duk mutumin da ya saki matan shi saki uku a zama ɗaya, a kalma ɗaya, to saki ɗaya ne, bi fatwan au iqrar au sukut. Ma'ana an samo wannan daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ma dai ya ba da fatawa akai, ko kuma wani ya zo ya tambaya a kai, a faɗi haka a gaban shi, ikirari ba tare da inkari ba, au sukut, ko kuma ya ja baki ya shiru akan cewa wannan ita ce fatawar shi. To don haka kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne mushi biyayya. Amma jiya fa sai da na raising point na ce mai mahimmanci wanda dukkanin malaman nan suka tafi a kai, cewa Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, bai fai bid'a ba. Muna fahimta, yayi ne saboda ladabtar da mutane da kuma abin da yake maslaha ne ga al'umma a lokacin. Amma wannan maslahar a yanzu ta kau. Abin da muke buƙata shine a tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya samu dace. Daga cikin malamai da suka tafi na ambato su, ka karanta Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka karanta Zadul Ma'ad na babban malami Ibn Qayyim al-Jawziya, ka karanta Ighathatul Lahfan na Ibn Qayyim din, da kuma A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, da kuma wani littafi mai suna Miskul Khitam. Wannan malaman sun tabbatar da wannan mas'alar. Ga kuma littafin Ar-Rawdatun Nadiya, sharhi na Ad-Durrul Bahiyya, ga littafin Nailul Awtar na Imam Shaukani, ga littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazm Al-Zahiri. Sun tattauna waɗannan masail din kamar yadda dukkaninsu suka yadda cewa mas'ala ce wadda malamai sun takace na ce a kanta. Amma zance mafi inganci shine wanda muka rinjayar. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab wa ilaihi al-marja'a wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. To idan ba ku manta ba, mun fara tattauna wata gaba na wannan ayan da Allah ke cewa at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Cewa wala yahillu lakum, bi halatta gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, da ku ansan wani abu ɓangaren cikin abin da kuka bai wa mata na sadaki, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai idan sun ji tsoron cewa ba su tsaye da me dokokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, in ko sun ji tsoro ko kun ji tsoron cewa ba za su tsaye da dokokin Allah ba, fala junaha alaihima fi maftadat bi, to babu laifi akan su biyun akan abin da matan ta fanshi kanta da shi. A ƙarƙashin wannan muka ji cewa malamai sun tafi akan cewa tabbas ya halatta hul'i mubahi ne, shine mace ta maida wa mijinta dukiyan aurensa. Muna fahimta, akan cewa to ya rabu da ita. Wanda za mu zo mu tattauna matsala insha Allah, shin hul'i ɗin nan da ake magana hul'i, shin shi saki ne na aure ko kuwa ɓata auren ake yi? Muna fahimta, yana ɗaukan hukuncin saki ko hukunci ne na ɓata auren, cewa babu auren, ai considering kamar ba a taɓa yin auren ba gaba ɗaya, an lalata auren. Za mu zo mu tattauna matsalar nan. To a nan mun karanta cewa haramun ne shi mijin ya takura wa matan shi, domin akwai wanda suke takura wa matansu, su tsane ta, su tsangwame ta, alhali fa a zukatansa sun ƙudiri aniyan cewa ba sa santa, amma ba za su sake ta ba. Saboda me? Saboda kada ta fi haka nan, sai su tilasta ta har sai ta je ta nemi fansan kanta a kotu cewa to, ko kuma ta ce gaskiya auren nan ba za ta iya ba, saboda takurawar da mijin yake mata, saboda cin mutuncinta da yake yi, saboda tauye mata haƙƙinta da yake yi. Sai ta ce to gaskiya za ta maida mishi sadaki. To dama shi abin da ke jira kenan. To shine a nan Allah maɗaukin ce fala Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Daga ciki har Imam Malik ke cewa haramun ne idan kai ka san kai ke da laifi, kana takura ta ne, ba ka son ta, maimakon ka sake ta salin alin ta tafi, sai ka takura ta sai ta maido maka da dukiyan aure. Ya ce to haramun ne idan an maido maka da dukiyan auren nan ka ci, ko ka ci sai ka maida shi. Muna fahimta? To a nan sai ne za mu tattauna wata mas'ala. Mun ji kuma a ina ne ma ake iya yin hul'i ɗin. To na ga wasu fa'idoji ne a cikin wannan littafin, na ce bari in karanto mana shi saboda yana da matuƙar kyau. Menene hukuncin hul'i a shar'ance? Muna fahimta? A shari'a menene hukuncin hul'i? Ya ce hukunci a taklifi zai iya ɗaukan abubuwa guda uku. Na farko yakan iya zama mai mubahun. Hul'i yakan iya zama abu ne wanda yake halas. Muna fahimta? Na farko kenan. Na biyu yakan iya zama haramun. Na uku yakan iya zama mustahabbi. A ina ne hul'i ke iya zama haramun ko mubahi? Malam ke cewa huwa an takraha almar'atu albuqa'a ma'a zawjiha li bughdiha iyyahu. Yana zama mubahi ne idan mace, muna fahimta, ta tsani mijinta, ba laifi ya mata ba, a kawai dai ba ta son shi ne, soyayya ta aure, take ganin cewa da ta je ta kashe shi ko kuma ta riƙa saba mishi har ya kai ga ta yi butulci ko ta yi kafirci, ta kafirce wa ni'ima. Muna fahimta? To gara ta fanshi kanta da shi. Yake cewa wa takhafu Allah tu'addiya haqqahu, har ga Allah ita ta ji tsoro ne kada ta zo ta zauna tare da shi ta riƙa cutar da shi, ya kasance ba ta ba shi haƙƙin shi. Wala tuqimu hududallahi fi ta'atihi, ya kasance bata tsaida hukuncin Allah da dokokin Allah wajen mishi da'a ba. Muna fahimta? To ta ji tsoron wannan. Shi malai cewa falaha an taftadiya nafsaha minhu liqaulihi ta'ala, cewa to a wannan bigiran ya halatta ta fanshi kanta daga mijin saboda faɗin Allah maɗaukin sarki, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa. Kun ga illa istithna'i ne ai, illa an yakhafa alla yuqima hududallahi, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bihi. To kun ga ta ji tsoro har ga Allah cewa ba ta son Allah ya kama ta da tauye mishi haƙƙi. To a nan take cewa babu laifi ta fanshi kanta. Muna fahimta? Ya kuma kafa mana hujja da hadithin sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa ja'at imra'atu Thabit bin Qais ila Nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa wata mata da ake kira mata ce ta Thabit dan Qais ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala, ta ce ya Rasulullah, ce ya ma'aikin Allah, ma an qumu ala Thabit fi dinin wala khulqin, ce wallahi ban tsane shi ba, ba na tuhumin shi da komi akan addinin shi, mutum ne mai addini. Da haka ka komin addinin ka za ka yi zuwa ta ce ba ta son haka ƙwarai kuwa. Komin addinin ka abun ba a gemu yake ba. Don haka komin addinin ka ba ka da suka a cikin addini, wala hulqin, ba ka da suka a cikin ɗabi'a ka, ba mummunan ɗabi'a kake da ita ba. Ta ce illa anni akhaful kufur, ta ce wallahi ya manzo Allah, abin da nake tsoro kawai ban so in yi butulci ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce fataruddina alai hadiqatahu, gonar da ya baki zaki maida mishi? Qalat na'am, sai ta ce ƙwarai da gaske. Faraddat alaihi wa amarahu bi firaqiha, sai ta maida mishi gonar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to rabu da ita kawai. To kun ga wannan shine mubahi, ya kasance ka'idan shine tana jin tsoron ba za ta iya tsaida dokokin Allah wajen mijinta da'a ba, tana jin tsoron kada ta butulce mishi, tana jin tsoron kada ta tauye mishi haƙƙin shi, tana jin tsoron kada ta halaka shi. To don haka a maimakon ta yi waɗannan irtikabul kaba'ir ɗin, to gara ta fanshi kanta. To kun ji a matakin da yake mubahi. Mana fahimta? To amma fa an yi istithna'in wannan mubahin. Mace ne haka kaɗai tana zaune da mijinta ba da dalilin komai ba, Ita ba wai san shi ne ba ta yi ba, ita ba ta tuhuman shi tattare da addinin shi, ita ba ta tuhuman shi tattare da hulk ɗin shi, ɗabi'ar shi. Kawai ta ji cewa ita zaman auren ne ba za ta yi ba. To irin wannan ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan min fi ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Manzo Allah ya ce haka nan mace kawai ba tare da dalili ba, kawai ta zo ta ce mijinta ya sake ta, to Annabi ya ce fa haramun alaiha ra'ihatul janna, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Kun ga akwai bambanci ko? A wancan ɓangaren ta ji tsoro ne ba za ta zauna, ba ta son shi ne kawai. Sa'an nan kuma tana tsoron kada ta zauna ta cutar da shi, ba za ta iya kiyaye dokokin Allah tattare da shi ba. To don haka kun ga ya halatta a can, amma haka nan babu dalili, to shine take ƙarƙashin razani na wannan hadithin na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na biyu, mustahabbun, yakan iya zama mustahabbi. Yake cewa wa yakunu talabu zawja lil khul'i min zawjiha mustahabban idza kana mufarritan fi huquqillahi ta'ala inda al-hanabila. Yake cewa mustahabbi ne mace ta nemi fansa, cewa za ta fanshi kanta, ta ɗauko kuɗi ta biya shi kuɗin dukiyan auren shi. Muna fahimta? Idan har mijin nata ya zama mufarritan fi huquqillah, yana sakaci da haƙoƙin Allah. Kamar yadda ai idan da muka zo saki muka ce saki mustahabbi ne, bal zai iya zama wajibi idan mace tana tauye dokokin Allah, ba haka ba? To shi ma kazalika hul'i, mace za ta iya neman fansan kanta daga mijinta, ta biya shi dukiyan auren shi idan har ya kasance mufarritan bi huquqillahi ta'ala, ya kasance yana sakaci da haƙƙin Allah. Qultu, shi malam wannan Sayyid Salim yake cewa wa rubama yakunu wajiban fi ba'd halat. Yace kai ba ma mustahabbi ba, wani lokaci yakan iya zama wajibi. Ka an yakuna zawj musirran ala tarki sala, kamar misali mijinta ya zama baya sallah. Wallahi ground ne na kashe aure. Rashin sallah, miji ya zama baya sallah kwata-kwata, ko ya zama kungurmin boka ne, mai sihiri ne, tantirin kafiri ne. To kun ga irin wannan halin ba ma mustahabbi ba ne, yana iya zama wajibi mace ta nemi rabuwa da mijinta. Bin ragam min tadhkiriha lahu biluzumi ma faradallahu alaihi, musamman idan tana tunasar da shi ga fa abin da Allah ya farlanta mishi, ba fa ya sallah fa, baya kaza fa, baya kaza fa, ya kasance ya ki dawowa ya gyaru. To irin wannan babu laifi, bal yana iya zama wajibi ma mace ta nemi rabuwa da mijin nata. Wa ka an yakuna mudminan li ta'atil mukhaddarat, musamman idan mijin nata mugun dan shaye-shaye ne, yau ya sha giya, gobe ya je ya sha wiwi, jibi ya sha Indian hemp, gata kullun aikin da yake kenan. To mutumin da yake dawwaman shaye-shaye, ina sallah kuma? Wana fahimta? Mutumin da yake shaye-shaye, ina sallah? Wanda zaka ga akwai magidantan da wallahi tallahi abin da suke kenan kawai yanzu. Magidanta ne. Mutum ne fa yana da damuwa sai ya ce to kawai wanda ya kira shi lokaci kaza, saboda ya sha abin da zai kwantar mai da damuwa. Miji namiji ya zo yana shaye-shaye, uban 'ya'ya, yana da jikoki, ya sha giya, ya sha Indiya, ya sha kaza, duk an zurga an san shi inda ake sai dai sai nan. To mutumin da ya kasance yana irin waɗannan abubuwan, malam yake cewa gaskiya ground ne na mace ta nemi cewa mijinta ya rabu da ita. Wa nahwiha, da abubuwan da suke makamantan haka, au murtakiban lil kaba'ir, ko kuma mijin nata a ce tantirin mazinaci ne, ko kuma ɓarawo ne, ɗan fashi da makami, ko kidnapper ne. Wa kana ya'muruha bil muharramat wa nahwihi, musamman idan yana umurtanta tana ita ma ta riƙa aikata mi abubuwan da suke haramun. To wannan ground ne na ta nemi aure, mana ta nemi fansan kanta daga gare shi. To kun ji malam yake cewa ba ma mustahabbi ba, bal yakan iya zama wajibi. Muna fahimta? To sai ya kawo wani jawabi wanda ke matuƙar muhimmanci a nan, yake cewa haka zal hukmu fi ma law kana zawj Mutalabbisan bi'tiqadin aw fi'lin yakhrujuhu min al-islam wa yaj'aluhu murtaddan. Yace kai bari ku ji, kun ga wannan hukuncin? To wallahi ya shafi hatta a yanayin da mijin ya zama aƙida shi mummuna aƙida ne. Kamar mijin da zai ce mata yadda komi Allah ne, wannan kafiri ne ai. Kamar mijin da zai riƙa la'anta da tsine wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tuni ta fanshi kanta daga wannan. Muna fahimta? To shine yake cewa kamar hukuncin ya zama fi ma law kana zawju mutalabbisan bi'tiqadin aw fi'li ma yakhrujuhu min al-islam wa yaj'aluhu murtaddan, ko ya aikata wani abin da zai fitar da shi daga musulunci ya sa ya zama riddajje. To kun ga wannan hul'i wajibi ne a kanta ba, ta fanshi kanta daga gare shi. Muna fahimta? Yanzu ku duba ku ga, kun san akwai masu da'awan komi Allah ne ko? Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Wai da kare da alade dukkanin allolinsu ne. Wai kowane faza da yake cikin cocin shi yana olumba olumba ko yana kaza kaza Jehova kaza, wai shi ma Allahnsu ne. Yanzu ba ku ji masu da'awa irin wannan su ɗan anti ba, ɗan anti anko, wanda shi yana fitowa wai shi Allah ne, abokanan shi ma dukkaninsu alloli ne. Wasu matasan sunna a jihar Kano da suka tashi ƙure shi, muna fahimta, da yake ya watsa challenge ne cewa yana tura gawar gayyata ga kowa wanda wai zai zo ya muƙabala da shi akan wannan kafircin da yake yi. Sai aka samu wasu zaratan sunna daga jihar Kano, sai carab sai suka ansa wannan gayyatar, suka ce sun anshi goron gayyatar da ya turo, sun ansa. Da suka tashi tafiya sai ba su kira shi ba. Muna fahimta? Kawai sai suka dira, sai suka je suka samu bai da lafiya. To fa kun ji wai Allah ne bai da lafiya. To kuma wai duk a wannan a ce wai Allah ne, amma sun taso daga jihar Kano za su tafi Neja, ba su san cewa, bai san cewa sun taso ba. Har suka je suka yada zango a wani masallaci cikin masallatan garin, bai san sun zo ba. Har suka je suka kai ziyara gidan sarkin garin, sarkin ya ce shi ya yi baran-baran da irin wannan da'awa ta su ɗan anti, amma bai san sun taso ba. Duk bai san wannan abun sun ka faru ba. Ce a'udhu billahi, wannan irin allantaka na haka, Allah ya tsire muku albarka ba su irin wannan da'awar. Ta yaya kai ka ce wai kai Allah ne, amma duk baka san kuma Allah na rashin lafiya ne? Shi yasa wasu da'awoyin wallahi samun waje ne kawai, wallahi samun waje ne. Za ku ga an shi ne masu irin gashin na haka a fili, kawai sai ya fito da sigari yana buƙa abin shi. Shi yasa wallahi bari ku ji, duk wata irin da'awa da za a kullo da ita ko wallahi sai an samu mabiya. Gaskiya ne kaɗai za ka ga da ƙyar a hankali take girma, a hankali take girma. Kai a ƙiyama fa akwai annabin da zai je wa Allah shi kaɗai, ba wanda imani da shi. Annabin Allah ne. Akwai annabin da zai je wa Allah maɗaukin sarki daga shi sai mutum biyu. Akwai wanda zai je wa Allah daga shi sai mutum nawa? Uku. Akwai wanda zai je wa Allah daga shi sai mutanen da ba su kai 10 ba. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina nan kawai sai na ga an nuna mun wasu al'umma masu tarin yawa, sai na zata al'umma ta, sai aka ce wannan Annabi Musa ne dawa da al'umman shi. Ina nan kawai sai aka nuna mun wasu al'umma da suka fi na Annabi Musa yawa, aka ce waɗannan al'umman ka ne, a cikinsu akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin. Allahumma ja'alna minhum. Yanzu ku duba ku ga lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan hadithin, akwai Ukasha bin Muhsan ko bin Muhsan ya tashi ya ce ya Rasulallahi ud'u Allah an yaj'alani minhum. Manzon Allah ya ce anta minhum. Annabi ya ce kai Ukasha kana cikin su. Sai wani ya ƙara tashi ya ce ya Rasulallahi ud'u Allah an yaj'alani. Manzon Allah ya ce sabaqaka biha Ukasha. Annabi ce Ukasha ya riga ka. Yanzu da annabi ya buɗe ƙofar nan da ƙila ba mu a ciki. Kwarai da gaske da kowa zai tashi ya Rasulullah nima nima, haka ne? Manzo Allah sai ya kulle ƙofar ya ce Ukasha ya riga ka. Su ne waɗanda suke tsantsan muwahhidai fa, masu bauta wa Allah shi kadai, ba su taɓa wa Allah shirka ba.
Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To don haka duk yadda mace ta samu mijinta a irin wannan yanayin na kafirci, aƙidan zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙida na komi Allah ne, duk wata aƙida da take na kafirci ko to ground ne mace nemi a raba su. Muna fahimta? Kai ba ma fa sai ta jira alƙali ba, tsakaninsu za su iya yi fa, a kira waliyi, a kira kaza cewa ta maida mishi, ba dole sai alƙali ya hul'i ba, ba dole shine zai pronouncing sakin ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To kun ji hanya da take zama hul'i kan iya zama mai mustahabbi, bal yakan iya zama ma wajibi a maganganu waɗannan malaman. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To yanzu misali, menene ake yi na wannan hul'i ɗin? Dukiyar auren yaya ake ba da ita? Muna fahimta? Shin dukiyar auren da aka bayar iya adadin abin da ka biya a matsayin sadaki ne, ko an yarda da wani abu? Ai mun buga misali a nan ko, na ce la'alla shekaru 25 da ka aure ta naira 2,000 ka biya kila a matsayin sadaki. Don haka da aka zo kashe auren kawai sai ta ce to gaskiya ita ga 2,000 ka kawai ita za ta baka. Yanzu 2,000 kana kallon ta ba za ta wargaje ba ne? To don haka shine malam a nan yake ce mana wa qad ikhtalafa al-a'immatu rahimahumullahu fi annahu yajuzu lirrajuli an yufadiya bi akthar mimma a'taha. Yake cewa shin namiji idan har ya hul'i ɗin nan, mace ta yi mishi hul'i, shin ya halatta ya anshi ko ta bashi abin da yake fiye da abin da shi ya biya a matsayin sadaki ko abin da ya bata na aure? Fa dhahaba al-jumhur ila jawazi dhalik. Jumhurin malamai sai suka tafi akan cewa ya halatta ya haka, li umumi qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah da yake cewa fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi akan su akan wani abu da suka yarda da shi ta fanshi kanta akai, ta fanshi kanta da shi. Muna fahimta? Wanda kun ga abin da ta fanshi kanta da shi, la'alla za ta duba ta ce to nawa zai maka aure yanzu? Ta ce to ga miliyan 5 an baka. Ta fanshi kanta naira miliyan 5. Wata ta ce 100,000 za ta baka, ta fanshi kanta da 100,000. Wata ta ce 150,000 ta fanshi kanta da shi. Wata ta ce 200,000. Fi maftadat bihi fala junaha alaihima fi maftadat bihi. To shine jumhurin malamai suka ce ya halatta ta bashi bi akthar mimma a'taha, fiye da abin da shi ya biya ta. Wara Ibn Jarir yace Ibn Jarir Tabari ya ruwaito, wa rawa an kathirin maula Samura, ya ruwaito daga Kathir bararren bawa na Samura, anna Umara utiya bimra'atin nashiz. Yace Umar dan Khattab an zo mishi da wata mata wacce take saba wa mijinta, kangararra, ta saba wa mijinta. Wanda kun ga a wannan lokacin ko wallahi mu da muke zuwa kotuna, na rantse da Allah duk waɗannan abubuwan nasu abubuwan da ke faruwa, in ka ji wasu abubuwan abin zidda hawaye ne. Mace ce mijinta zai kawo mata abu ta yi wurgi da shi, ta tsine mishi albarka. Gashi fa ya kawo mata, ta yi mishi list, yana kawo list ce ba za ta ansa ba, a je can ya ajiye, kuma ba shi ta da abokin zagi da la'anta sai shi. Duk mutanen anguwa ta bi ta yaɗe, wannan ai fasiki ne, ai wannan mutumin banza ne, ai wannan ba ta son shi, ai wannan kaza, da ta samu dama za ta kashe shi. Wallahi yanzu haka akwai shari'a da nake akan wannan kesin. Da za ta samu dama za ta kashe shi, ta ɗauki wuƙa ta bi shi. Kuma an yi auren dududu bai fi sati 2 ba ta fara wannan lalatar. Muna fahimta? To irin wannan ya kamata a samu hukumomi masu ƙarfi ne. Bari ku ji abin da Umar ɗan Khattab ya yi, Allah ya ƙara mishi yarda. Da aka zo mishi da irin wannan matar ko, fa'amara biha ila baitin kathir zabal, ya ce aje aje ta a wani gida, a saka ya ta a wani gida wanda gidan kashin dabbobi ne ga sanan iri-iri, ta je can su gana. Dan wani abun ko sai ka ladabtar da su sun fahimci cewa gashi fa mijin nasu gata ne gare su. Muna fahimta?
Thumma da'a biha faqala kaifa wajadti? Daga baya sai ce a kawo ta, sai aka kawo, sai ce yaya, ya ra'ayinki yanzu? Faqalat ma wajadtu rahatan منذ kuntu indahu illa hadhihi al-layali allati habastani. Tace ai ni ban taba ma samun hutu ba a duk duniya fiye da waɗannan kwanakin da ka tsare ni. Ai inda ka tsare ni ya fi mun hutu fiye da in shiga wannan kuntacen wajen nashi. Faƙala li zawjiha ukhlu'ha walau min qartiha ko qirtiha. Sai ya ce kai wallahi ka an shi fansa. Eh, wannan ana maida ka, to wallahi ana maida ta ƙwarai da gaske. Kai daga jin wannan kasan idan aka maida akwai matsala yi. Haka ne ko ba haka ba? In aka maida kai kasan akwai matsala. Don haka ko da abin da yake yan kunninta ne, muna fahimta, kai ko da za ta tsira da komai ko kuma ta baka komai, sai wannan ya rage a kunninta ko to ta baka duka abin. Ma'ana kun ga akthar mimma a'taha, fiye da abin da ya biya ta. Wa rawahu Abdurrazzaq mithlahu, Abdurrazzaq ya rawaito kwatankwacin shi. Wa zada fahabasaha lahu thalathata ayyamin, sai ya tsare ta tsayin kwanaki 3. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ke cewa wa ajaza Uthman al-khulu' duna iqas ra'siha. Uthman dan Affan ya ce eh, ya halatta mace ta fanshi kanta da dukkanin dukiyanta. Mana fahimta, sai dai misali ribbon ɗinta ne kawai za a iya barin mata. Ribbon ɗin kanta wanda take zaren da take ɗaura kanta da shi haka shine ribbon aiko, to shine kaɗai za ka iya barin mata. Ma'ana duk abin da ta mallaka to ya halatta ka ansa a matsayin hul'i, ta fanshi kanta. Yace rawa Abdurrazzaq an Rabayy bint Mu'awwidh bin Afra qalat kana li zawjun yuqillu alayya alkhaira idha hadarani. Mu'awwidh, muna fahimta, bintu Afra take cewa ina da wani miji yuqillu alayya alkhaira idha hadarani, da zaran ya zo wajena to alherin shi yana da karanci a wajena, ba yi da alheri a wajena. Wa yuharrimuni idha ghaba anni, ballantana ce baya nan, in baya nan ko ba abin da yake mata. Qalat fakanat minni zillatan yawman, sai wata rana kawai sai na yi brave, na zama brave, na zama irin na ci ƙarfi haka, na yi zuciya. Fa qultu lahu akhtali'u minka bi kulli shay'in amliku. Sai ta ce wallahi zan fanshi kaina da duk abin da na mallaka gaba ɗaya, ni duk abin da na mallaka a rayuwa na yadda in baka shi don in fanshi kaina. Qala na'am, yace ƙwarai da gaske zan ansa. Qalat fa fa'altu, tace sai na kwashe gaba ɗaya sai na bashi. Fa khasama ammi Mu'adh bin Afra ila Uthman bin Affan. Tace baffa na da ya ji labari sai ce wallahi ba zai yadda ba. Muna fahimta, sai ya ɗaga maganin zuwa ga Uthman dan Affan, ya ce ai sai na ji sai an kwato miki haƙƙinki. Fa ajaza al-khul', Uthman dan Affan ya ce a wannan khul'in yayi. Wa amarahu an ya'khudha iqasa ra'si fama dunahu, sai ya ce kai hatta abun da yake ribon ɗin kaina da abun da bai kai shi ba zai iya bar mu, amma duk wani abun da mana mallaka, muna fahimta, ya anshe shi. Aw qalat ma duna iqasar ra's ko ma duna iqasir ra's. Wa ma'ana hadha, mala sai ke cewa ma'anansa annahu yajuzu an ya'khudha minha kullama biyadiha min qalilin wa kathirin, cewa ya halatta gare shi ya ansa duk abin da ta mallaka min qalilin wa kathir, da yawa ne ko kaɗan. Wala yatruku laha siwa iqasi ko sha'riha, ba abin da zai bar mata sai wannan ribon da take kama kanta da shi. Kun ji fassaran da ya bayar. To kun ji waɗannan malaman sun tafi akan cewa ba lallai dukiyar auren kaɗai, ya halatta ta fanshi kanta da abun da yake sama da dukiyar auren, sama da abun da ya bata. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan, wa bihi yaqulu Ibn Umar, yace wannan fatawa ce ta sahabi Abdullahi dan Umar wa Ibn Abbas da sahabi Abdullahi dan Abbas wa Mujahid wa ghairuhum, da Mujahid dan Jabar da wasunsu. To kun ji wannan.
Wa hadha madhhabu Malik, wannan mazhaba ce ta Imam Malik, wal Layth da Layth ibn Sa'ad al-Misri al-Basri, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Abi Thawr da Abu Thawr, wa ikhtarahu Ibn Jarir. Akan shi ne bijimin malami sayyidul mufassirin Ibn Jarir at-Tabari ya tafi, Allah ya gafarta mishi. Wa qala ashabu Abi Hanifa, ɗalibai na Abu Hanifa suke cewa in kana al-idrar min qibaliha jaza an ya'khudha minha ma a'taha. Yake cewa idan har cutarwan ta ɓangaren matar ce, ita ce wadda ta cutar da shi mijin kuma ta nemi ya rabu da ita, to jaza an yi akhudha minha ma a'taha, to ya halatta ya aishi daidai abin da ya bata, wala tajuzu ziyada alaihi, bai halatta ya ƙara ba. Kun ji fatawansu Abu Hanifa, amma gaskiya maganin da inganci shine maganin nan na farko. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Fa in izdada jaza fil qada, cewa in har ya ƙara fiye da abin da ya bata ya kashe mata, to jaza fil qada, to ya halatta ta je ta nemi hukunci ko ta nemi me a maido mata da abin da ya biya ta ko ta biya shi. Wa in kana al min jihatihi, amma idan cutarwan ya kasance min jihatihi ne, ta ɓangaren shi mijin nata, lam yajuz an ya akhudha minha shay'an, to haramun ne a shi komi daga wajenta. Kuma wannan shine maganar gaskiya. Fa in akhadha jaza fil qada, in ko ya ansa ko to ya halatta tafi kadin abinta. Wa qala al Imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa wa Abu Ubaid wa Ishaq la yajuzu an ya'khudha minha akthar mimma ataha. Abu Ubaid da Ishaqa dan Rahwiya da Imam Ahmad suke cewa bai halatta mijin ya anshi abin da yafi abin da bata ba. Yace wa hadha qawlu Sa'id ibn Musayyib, wannan shine maganar Sa'id dan Musayyib, wa Ata wa Zuhri wa ghairihim, da Ata da Imam Zuhri da wasu su. Allah madaukin sarki ya samu dace. To kun ji wannan shine mas'alar. Muna fahimta, ya halatta mutum ya anshi sama da abin da ita matar ta biya shi. Muna fahimta? To a nan ya kamata mu lura da wani abu. Hujjan da jumhurin malamai suka fa hujja da shi shine faɗin Allah fi mabdal bihi, abinda suka yadda za ta fanshi kanta da shi. In ko sun yadda da yawa ne, ai kaga babu laifi akan haka. Muna fahimta? Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Wa tilka, maliki cewa wa tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. To yanzu ku duba ku ga waɗannan ayoyin duk akan saki, har yanzu fa akan su muke ta fassara, har yanzu akan su muke ta bayani. Kai la'alla ma tafsirin wannan shekaran akan su zai ƙare. To Allah maɗaukin sarki diye maka wannan jawaban, ya saukar da ayoyin nan, amma sai ya kasance kai watsi da su. Tsakanin Allah mutum ya adalci. Kuma wallahi idan ka samu saki cikin mata 100 da aka saki, in ka bibiye su za ka ga 99 in ma ba ɗarin dukansu ba, ba abu dokokin Allah ba wajen sakin nan. Saboda mutum na fusata ne yanzu yanzu zai ce wa matan shi tafi gidanku, ya sake ta. Haka ne? Ƙwarai da gaske. Ko tana cikin al'ada bai damu ba, tana cikin tsargin da yake take ta akai bai damu ba. To Allah maɗaukin sarki ya ce tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah, fala ta'taduha, kar ku yadda ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, duk mutumin da ya ƙetare waɗannan dokokin na Allah, fa ulaika humuz zalimun, to wallahi waɗannan su ne azzalimai ajin farko. Ai Ibn Kathir yake cewa hadhihi shara'i' allati shara'aha lakum hiya hududuhu. Yace kun waɗannan shari'o'in da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta muku su, to waɗannan su ne dokokin Allah, ƙa'idoji kenan na saki, kuma ba makawa dole ka bi su. Fala ta tajawazuha, kar ku yadda ku ƙetare su, kar ku yadda ku yi watsi da su. Kama thabata fil hadithi sahih, kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, inna Allaha hadda hududan fala ta'taduha, cewa Allah maɗaukin sarki ya sa dokoki, kar ku yadda ku ƙetare dokokin Allah. Duk fa wannan gidan auren da kuke gani, ko aure da ake yi yau ai aure, gobe ai aure, jibi ai aure, wallahi yana nan tattare da hukunce-hukunce iri-iri. To tambayan da kai da ni da su da kowa da kowa zai yi kanshi shine, waɗannan dokokin na Allah maɗaukin sarki, shin muna bin su? Muna bin dokokin nan na Allah?
Kun ga dai gashi Allah maɗaukin sarki yi mana bayani akan ila'i. Haka ne, yi mana bayani akan matar da aka saki ƙur'i nata, yi mana bayani akan adadin sakin. Yanzu Allah maɗaukin sarki zai zo mana bayani akan shayarwa fa. Shayarwa haƙƙin wane ne? Iya adadin shekaru nawa ake shayarwar nan? Mahimmancin da Allah maɗaukin sarki ya ba gidajenmu ko da auratayyanmu da zamantakewan da muke yi, mahimmanci ne mai girman gaske, saboda daga gida ne fa ake iya kafa ƙasa gaba ɗaya da duk duniyan, duk daga gida ne. Idan gidanka ya gyaru, gidana ya gyaru, gidanmu ya gyaru, to anguwanmu za ta gyaru ne. Daga lokacin da anguwanni gaba ɗaya suka gyaru, to za a samu jihar mu ta gyaru. Idan dukkan jihohin suka gyaru, za a samu ƙasar mu ta gyaru. Idan ƙasashen duniya gaba ɗaya suka taru, sai a samu mai duniyan ta gyaru. Abin da muke rainawa tsakanin mace da namiji ɗin nan, ba da su ba ne Allah ya haɗa duniyan gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Shi yasa malamai suka ba da mahimmanci wajen gyaran gida. Har littafi wani bijimin malami ya rubuta, yasa arba'una nasihatan li islahil buyut, nasihohi guda ɗaiɗai har guda 40 wanda za su tabbatar da mun gyara gidajenmu. Nasihohi 40, kuma kowanne sai da ya kawo nasi Ƙur'ani da sunna da ijma'i da bayanan manya-manyan malamai a kai. Don haka kun ga aure ba ƙaramin abu ba ne ba. Haka zalika hukuncin saki shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Duk wannan dokokin Allah ne ya shimfiɗa. Shi yasa malam ya mana kotun hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna Allah hadda hududan fala ta'taduha, cewa Allah maɗaukin sarki ya fa tsara muku dokoki ne, kada ku yadda ku ƙetare ku yi ta'addanci akan dokokin nan na Allah. Wa farada fara'ida fala tudayyi'uha. Allah maɗaukin sarki ya sa wasu abubuwa farillai ne, wajibai ne, kar ku yadda ku tozartar da farillan nan da wajiban Allah. Duk abin da yake wajibi ne kar ka tozartar da shi. Wa harrama maharima fala tantakihuha ko tantahikuha. Allah maɗaukin sarki ya sa abubuwa da yawa haramun ne, kada ku yadda, muna fahimta, ku keta alfarman abubuwan nan da Allah ya haramta. Wa sakkata an ashiya rahmatan lakum. Allah maɗaukin sarki ya yi shiru akan wasu al'amura saboda rahama gare ku. Muna fahimta, min ghairi nisyan, Allah ba mantawa yayi ba. Fala tasalu anha, kada ku bi diddigi kuna tambaya akai. Mutum ya zo ya ce ya Rasulallah ina babana? Akwai mutumin da ya taɓa manzon Allah wannan tambayan fa. Ya ce ya manzon Allah mahaifin shi ya mutu ne. Ya ce ya Rasulallah ina ba mahaifin shi? Manzon Allah ce mahaifinka yana wuta. To ina amfanin ka tambaya? Irin wannan tambayan ba ta da amfani. Shine Allah maɗaukin sarki ya saukar da la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Kada ku riƙa tambaya akan abubuwa da ba su da amfani, wanda in aka bayyana muku ma sai hana ku bacci. Yanzu wannan da je ya tambaya ina mahaifin shi, aka ce mahaifin huwa finnari. To wa gari ya waya? Ba gara ka ja baki kai shiru ba in ya mutu a musulunci kai ta rabbana rabbana ighfir lana wal walidina. Albarkan addu'an kamar Allah madaukin sarki ya ciro shi ya sa shi aljanna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Don haka duk abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta maka, wallahi ka guje shi. Abubuwan da Allah kuma ya farlanta maka ko ka aikata. Shi yasa duk abun da yake wajibinmu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bayyana mana fa, kuma ya karantar da mu yadda za mu yi. Yanzu ba ku gani hadisi ne cewa babu wani tsuntsu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da amfani shi fa sai ya bayyana wa al'umma amfanin tsuntsun nan. Daidai da tsuntsu ne in yana da sharri, manzon Allah sai ya bayyana wa al'umman shi me wannan sharrin. Annabi ya isar da amanar Allah. Ku duba sallah ce wannan sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hau kan mimbari ya kabbarta sallah, ya karatu a kai, ya ruku'u a kai. Idan zai sujjada Annabi sai ya ja da baya sako da kan mimbarin, sai ya sujjada a ƙasa.
Idan ya miƙe sai ya koma. Da ya idar da sallah yake cewa na aikata wannan ne li ta'tamu bi wa li ta'lamu salati. Yace na aikata wannan ne dan koyi sallata kusan yadda nake dikin dikin. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka fahimci wannan ko, su ma sai suka ɗauki ragaman karantar da abubuwan da Allah ya farlanta. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, misali Abu Humaidu Sa'idi, suna zaune cikin mutane kusan 10 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kai dukan ku na fi ku iya sallan manzon Allah. Suka ce kai din baka fi mu dadewa tare da shi ba fa. Suka ce tashi kwatanta mana. Yana tashi ya kabbarta sallah yadda yake tun da kan takbiratul ihram, da yadda yake rungume hannun shi, da yadda yake karatu, da yadda yake ruku'u ya sujjada, da yadda yake zaman jilsatul istiraha ya miƙe. Da ya idar suka ce tabbas mun yadda kafi mu iya sallan manzon Allah. Sahabin Annabi irin su Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kara mishi yarda, sai ya ce a kawo mishi a post, a kawo mai tasa da ruwa a ciki. Irin su Uthman dan Affan, ba fa lokacin sallah ba ne, sai ya tara mutane ce bari mu karantar da ku alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai karantar da su alwala. Wannan alheri ne mai ta yada shi. Duk abin da Allah ya farlanta ko mai ta yadawa muna karantarwa. Abinda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, Allah ya hana, mu ƙoƙari mu nisance shi. Sa'an nan mu riƙa tunasar da kawunan mu akan wajiban da suke kanmu, kan mu zama dangogin Bani Isra'ila da Allah ya tsine musu albarka. Domin Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Duk idan suna aikata munkari ba su hani, kowa sai ya ja baki ce ba ruwana. Yace ka je ka yi mana saban Allah, ka ga ana saban Allah ka ce ba ruwanka, maza ka yi musu ruwan kwaran kwatsa da ayoyin Alqur'ani, ka karantar da su hadisan manzo, ka ce Annabi ya hana, Allah ya hana. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya buga mana misali, mana fahimta, akan ya buga mana misali akan wani jirgin ruwa, shine har aka rubuta littafi aka sami shi hatta la taghriqa safina. Ya buga mana misali ya ce misali wasu ne suna tafiya a cikin jirgin ruwa, wasu suna sama, wasu kuma suna ina? Ƙasa. Waɗanda suke ƙasa ɗin nan duk idan za su yi amfani da ruwa sai sun hau sama, muna fahimta, don su samu ruwa. To sai wata rana waɗannan 'yan ƙasa da suka ce gaskiya tsakanin da Allah mu fa mun gaji da haye-hayen nan, hawa da saukan nan mun gaji da shi, don haka mu yanzu za mu ɓula ta ƙasa ɗin nan ne saboda ruwanmu kawai riƙa shigowa ta nan. Yanzu 'yan sama ɗin nan idan suka ja baki suka ce ba ruwanmu ku je ku ɓula, duka za su halaka ba su halaka ba? Za su halaka. Don haka idan ko suka jajirce suka hana, suka ce a samar da hanyar da za ku riƙa samun sauƙin ruwa, kowa zai tsira ko ba tsira? To kwatankwacin wa'azi kenan da da'awa. Idan kuka ja baki kuka yi shiru kuka daina wa'azi kuka daina faɗakarwa saboda kuna tsoron ka a tsine muku albarka, kuna tsoron kada wani ya zage, kuna tsoron kada a kashe ku, kuna tsoron kada a riƙe albashin, kuna tsoron kada a ta muku barazanar da rayuwa, to tabbas duka al'umman za su halaka ne. Shi yasa ga hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah haddada hududan fala ta'taduha. Allah madaukin sarki dokoki ya tsara, kakku yadda ku yi musu ta'addanci. Wa farada fara'ida fala tudayyi'uha. Ya sa muku farillai, abu kaza wajibi ne dole ka yi, to kada ku yadda, muna fahimta, ku kaskantar, ku wulakantar, ku tozartar da wannan abubuwan da suke wajibai. Wa harrama marahima, wa harrama mahari. Allah madaukin sarki ya haramta abubuwa da yawa, fala tantahikuha, kar ku keta alfarmansu ku aikata. Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum. Allah madaukin sarki ya shiru akan wasu abubuwa, rahama ne gare ku, min ghairi nisyan. Allah fa ba mantawa ba. Fala tasalu anha, kakkai ka sassaba kai ta tambaya akai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. An mun ishara cewa lokaci yayi, za mu dakata da karatu a nan insha Allah ta'ala. Karatu sai Allah ya kai mu gobe, kamar yadda na sanar cewa za a yi lecture gobe insha Allah a wannan masallacin. Sai al'umma su yi ƙoƙari su halatta da wuri, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Akwai tambayar da aka yi a jiya ko takardar da na nema ban gani ba, sai kuma daga baya sai aka gaya mun baka da baka, wanda tambayan ita ce, mahaifi ne da mahaifiya suka daɗe da rabuwa, to sai 'ya'yan suna hannun uwar, uban yana raye. To.
To kun san dai rikicin rabuwan aure yadda yake. Har lokacin aure na 'yar yayi, shi uban baya ɗaukar nauyinsu kwata-kwata. Lokacin aure yayi da lokacin aure yayi, kawai sai aka aura ma yarinyan aure da wani wanda ita kuma ba ta san shi, kuma an ɗaura auren ne ba tare da izinin uban ba. To ai kun ga mun yi wannan karatun kuma mun tsawaita shi a ƙarƙashin wala tankihul mushrikati, ko a ƙarƙashin ayan cikin suratul baqara, wanda mun yi dogon karatu ita ba kamar ba za mu karkare tafsirin ayan ba. Mun zo da tafsirin na Imam al-Qurtubi, mun bi masail ɗin nan gaba ɗaya mun tattauna su. Wanda farko aure baya yiwuwa sai da waliyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai da waliyi. To tambayan a nan shine, wane ne waliyi? Matakai nawa ne na waliyai? Mai matsayin farko a waliyi in suka yi saɓani da mai matsayi na ƙasa a waliyantaka, shin auren na ɗauruwa ko ana ɓata shi? Ita kuma yarinyar da aka ɗaura mata aure da wanda ba ta so, me matakinta? Gaskiya ayoyin Alƙur'ani ma suna goya ma wannan hadisin baya. Fankihuhunna bi izni ahlihinna wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Kada ku aura musu. Su suke aurawa? Waliyai ne har sai sun yi imani. To a ƙarƙashin wannan, duk auren da aka ɗaura shi ba tare da waliyi ba, to auren bai ɗauru ba. To amma Imam al-Qurtubi, Allah ya gafarta mishi, ya kawo ta'arifin waye wali, shine duk mutumin da ya sa mace a hai'a mai kyau har ta kawo matakinta na girma, wanda na farko shine mahaifinta. Muna fahimta? Farkon waliyinta shine mahaifinta, sai kuma 'ya'yanta, sannan kakanninta. In ma ban kawo su a jerance yadda ya saba, wallahu alam, amma dai akwai mahaifi, akwai 'ya'yanta maza, akwai waɗanda suke da ƙannan shi, akwai yayyen shi. Muna fahimta? Har ya kai matakin da la'alla zai iya ambato abin, zai iya shiftin zuwa ga 'yan uwar mahaifiyar shi. Mace ba ta aurar da mace, amma 'yan uwan mahaifiyar za su iya aurarwa. To amma wane ne ya fi girman haƙƙi na waliyantaka? Shine wa? Uba. Idan aka auras ba tare da izinin shi ba, to gaskiya auren nan yana da matsala. Muna fahimta? To ballantana a ce na biyu shine ita karan kanta ba tare da santa aka aurar da ita ba. Idan aka aurar da ita ba tare da santa da yardanta ba, ai an taɓa yin haka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata mace ta kai ƙaran mahaifiyarta ko iyayenta, afwan, mahaifanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ba ta zaɓi, za ta iya rabuwa da shi. Muna fahimta? Don kada ta zauna ta cutar da shi, kar ta zauna ta cutar da shi. Don haka sai take cewa eh, za ta yi haƙuri ta zauna, amma ta yi haka ne don a sanar da iyaye cewa ‘ya'ya su ma fa suna da haƙƙi cikin abin da za a aura musu. Da misali a ce uban shi ne wanda ya aurar da ita, to da sai mu ce ta yi haƙuri ta zauna in har za ta iya. Don iyaye ma kusan koyaushe, muna fahimta, iyaye kusan koyaushe su ma iyayenmu da ba fa gani da gani aka yi aka ce ga haka ne, wanda kawai za a ce to ga shi an ɗaura, haka ake yi ba tare ma da an sani ba. Sai ai wata guda ana ta guje-guje a cikin gida, haka aka ce. To amma yanzu gaskiya a nemi izinin uban, idan ya ba da izini babu komai, sai a gyara ɗaurin auren. In kun ba izinin shi, to gaskiya wannan karfa-karfan da aka yi, muna fahimta, in dai ba alkali ne ya ɗaura auren ba, to gaskiya akwai matsala wannan auren.
Musamman cewa ita yarinyar ma ba ta so. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marja' wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ka kawo bayani da farko cewa wali shine wanda ya sa mace ai arme. To shi kuma mahaifin
Bai sa
tun da aka rabu ma ba ruwan shi da ci da shan da su waɗannan su suka ɗau nauyin ta har ta girma ta zama suka aurar da ita.
eh Yana da haƙƙin waliyantakan nan ko da bai ba. Yana da haƙƙin. Yana da haƙƙi. Ta'arifi ne wannan na Imam al-Qurtubi, ta'arifi ne ya kawo maka. Ba ya ce wannan shari'a ba ne, shi yasa ai ko da ya kawo ta'arifin sai ya zo kuma ya bi bayar da jerantuwansu da maratib ɗinsu, martabobinsu, wani si wani si wani si wani. Na'am.
Akarmakallahu, ina neman ƙarin bayani ne.
Na'am. To Allah ya sa na sani.
Idan mutum ya musulunta, akan samu yake canza suna da sauransu.
Na'am.
Amma idan yana da mata ba a canza mai.
Ba.
Ba a canza mai aure, ba a cewa bari a zo a canza mai aure.
Eh.
Akarmakallahu, ya kasance cewar waɗansu auratayyar da aka yi can sai Allah kuma sai gashi a bakin matan shi kuma da yadda aka yi.
Eh.
Sigar da aka ɓata shi wancan.
Na'am.
Amma musulunci ya tabbatar da wannan auren. Haka ne?
Eh, na farko idan mutum ya musulunta yana amfani da suna wanda yake ba na musulmi ba, ana canzawa mana. Dan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha canjawa mutane suna, ba haka ba? Amma kuma ba fa sai an sake yankan rago ba. Annabi ya sa canza suna, yana nan tabbatacce ne a sunna. Musamman idan mutum na amfani da sunan da ba mai kyau ba ne ba, ko suna ne da yake alamta raɗaɗi ko wani abu makamancin haka, baƙin ciki. Dan yanzu misali akwai duk cikin maguzawa za ga wani sunan shi wuta. Wallahi kawai ce sunan shi wuta. Eh, mun za wani barkonu, wani raba aure. To kun ga duk idan ka kawo waɗannan sunan sai ka ce a sunanka Muhammad, an sa ma suna Abdullahi, an sa maka Abdulrahman, haka ne? To ana canza wannan sunan. To aure namiji shi ke da igiyar raba aure a hannunsa, datse aure da sauransu namiji ne ke da wannan. Sannan ai kuma musulunci ya yadda mun yi karatu, dogon karatu, shi yasa ai akwai nasiha da zan yi musamman idan mun gama wannan tafsirin na azumi. Saboda duk juma'ar duniya yadda kuka ji muna bi a hankalin nan, wallahi ba gaggawa ba. Ni ban damu da in yi gaggawa in sauke ba. Abin shine mu fahimta addinin Allah, shine hadafinmu. Amma in wallahi tallahi akwai wanda farkon azumi ko zuwa ƙarshen azumi zai kai rabbin nas. Tafsiri kuma tamsiri tamsiri sosai ma. Ƙarshen azumi zai kai rabbin nasi. To amma wallahi ban da shi yasa yanzu misali ai kun ji karatu na 365 muke ba. Wallahi lokacin da muka zo wa aqimus salata wa atuz zakata, sai da muka yi bayani daidai gwargwadon mu, har kwatanta sallan manzon Allah sai da muka yi iya gwargwadon abin da na iya. To don haka aure namiji shi ke da kai ƙarshen ino ari, kuma ya halatta mutum ya auri macen da ba musulma ba. Ya halatta mutum ya auri macen da ba musulma ba, ba Yahudiya ko me ba Nasariya, waɗannan ahlul kitab ya halatta ya aure su. Kuma wasu suke cewa a ahlul kitabun wancan ba su ba ne wani, a'a su ahlul kitabun wancan sun yarda cewa Allah ɗaya ne? Ai ba su yarda ba, ba an yi adulterated ba tuntuni. A haka dai addini ya ba da daman aure su, amma fa mun faɗi sharuɗan auren nasu da kuma demerits da disadvantages na auren nasu. To auren da aka ɗaura shi a wancan, ai abu mafi mahimmanci a aure siga ne fa. Na baka, na karɓa, ba shi kenan ba? An gama. A ƙaddara ba ma shaidun tsakanin waliyin ne da mutum aka ba da sadaki, ka bani na karɓa, shi kenan fa aure ya ɗauru fa. Muna fahimta? An riga an gama. To shin an samu a tarihi cewa lokacin da wane suka musulunta da shi da matan shi sai an sake musu ɗaurin aure? A'a, ba samu ba. Auren nasu ana tabbatuwa. Wannan shine maganar da kai ko?
Wallahu ta'ala alam, wannan shine daidai. Allah ya samu dace. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.